Jihar Kaduna jiha ce da ta raini shahararrun 'yan wasan ƙwallon ƙafa da suka fice a gida da wajen Najeriya. A ziyara da labarin wasanni kai filin wasan ƙwallon ƙafa da ke titin Kigo a nan Kaduna, inda aka kyankyashe wasu shahararrun 'yan wasan ƙwallon ƙafa da suka soma ƙwallo kamar su Baba Yaro, Tijjani Babangida da sauransu. Hakan zai sa mutum ya tuna lokacin da wasan ƙwallo ke tashi. Abdulrashid Usman ɗan aji uku ne na Jami'ar Maiduguri da kuma Muhammad Nuhu na daga cikin 'yan wasa da muka taras a wannan fili suna atisaye. Suna da kyakkyawan fata kan harkan tamola.
Kan kana son takalmi, sai ka sayi takalmi sama da 30,000, ya dan ma ya dan jima ma.
Salisu Isa Yakubu na ƙungiyar Siyom ya jima yana farautar 'yan wasan ƙwallon ƙafa da kuma ci gaban ƙwallo tun daga tushe.
Da mutum ya fara ƙwallo ko da locally ne a cikin unguwa, sai ya fara raina waɗanda suka zama su ne malaman da suka fara horar da shi. Which one da su Pele sun samu grassroots ɗin ƙwallo ne tare da biyayya da ladabi ma shugabanninsu har suka kai abin da suka kai yau a duniya. So a kullum abin da muke so mu horar da 'yan ƙwallon mu kenan da shi, ka daina gudu cewa za ka wuce inuwanka. Idan ka sa haƙuri a rayuwa ta ƙwallon ƙafa, ka bi malamanka, ka bi shugabanninka, to in Allah ya yarda wata rana kai ne za mu dinga kallo a matsayin da Pele ya kai a rayuwa.
Masu lura da harkan tamola sun yi amanna cewa dole sai masu ruwa da tsaki a wannan yanki namu na Najeriya sun sanya hannu kan harkan tamola kafin ire-iren su Abdulrashid Usman da Muhammad Nuhu su cimma burinsu. Ƙarshen labarin wasannin kenan.